A yanzu dai hankalin mutane ya ɗauku, ana ta cece kuce daga nan zuwa nan, ana ta yaɗa maganganu da jita-jita da waɗanda suke faɗa akan cewa ministan gona ya ce naira 30 zai ishi ɗan Najeriya ya ci abinci kuma ya ƙoshi. To mun samu zanzantawa da mutane daga wajaje daban-daban domin mu ji shin wannan al'amarin zai iya yiwu a cikin Najeriya ko kuma a'a. To da farko dai mun samu mun zazzanta da mutane daga cikin maza da mata da dai sauran inda ya kamata a ji ga yadda muka zanta da su kamar haka.
Gaskiya ina tunanin wannan magana abu ne za a ce kamar mai yiwuwa. Gaskiya abu ne da ba zai iya yiwuwa a Najeriya, a ko ina ne ma, ba ma a Kano ba.
Rahmatullahi ta'ala barakatu, sunana Ibrahim Dan Fulani. Ni dai inkarin da zan dangane da wannan magana da wannan minista na aikin gona ya yi, ya ce naira 30 za ta isa ɗan adam a Najeriya ya ciyar da kan, akan gaskiya ba haka ba ne ba.
Na san ba gaskiya ke faɗa ba. Ya za inda rayuwar nan ta yi tsada. Da abin da ana sayan abu da naira 5 yanzu 10 ne. To kuma zai ce naira 30 za ta ciyar da mutum abinci. Wannan mutanen suna wasa da hankalinmu ne wallahi.
Ya ban ni ban ma gane ba. Ya ce 30, naira 10, 20, 30, naira 30 kenan. Ai ina ga naira 30 ba za ma ta siyan ma gari. In ta siyan ma gari ma ai ba kuɗin saka. Balle ma a ce ka cika ƙoshi, ba zai taɓa yiwuwa ba.
30 bai taɓa ciyar da mutane ba.
Menene ba da abincin da yake ci?
Shi kansa ku tambaye sa abincin nawa yake ci. Har da zai ci abincin na 30 zai ishe mu.
Wai ana magana idan ka dan tare yaran masu kawo zogale ko masara gasasshiya.
Wannan ba abinci ba ne. Wannan kayan marmari ne, kuma ba kowa ba ne yake ci ba. In an ce abinci ana nufin irin shinkafa, taliya, wake, biredi, tuwo, koko, kosai, maimai, irin wa'annan abinci. Amma zogalai, masara, wannan duk ba abinci ba ne.
Gaskiya wannan maganan ta yi nauyi. Saboda yanzu naira 30 sai dai shekara 7 baya da suka wuce za ka iya cin abinci da 30 ka ƙoshi. Amma
al'amari.
So alhamdulillah, kamar da na gaya ma, suna na Kwamar Sale Idris, ina zanne a cikin garin Kano, wato garin da ainihin shi mai girma ministan ya fito. Yana magana cewa naira 30 zai isa ɗan Najeriya cin abinci. To a cikin garin Kano ma abin da ya fi komi arha, abin da zaka ci ba tare da ka nemi haɗi ba, gurasa ce. Gurasan ma in za ka sai ƴar ƙarama shi ne za iya sai maka shi a naira 50. So kaga maganar naira 30 me za ka sa biskit? Biskit ɗin ka ce naira 30 ba isan ka zai ba. Gurasa ce kaɗai za ka yi sayan ita ma ƙarama naira 50 ne.
To ka sani ko yana nufin gurasa banda kuli-kuli.
Ko ba kuli-kulin ka kira mutum za ka sai shi empty ka ci shi haka, sai ka ba da naira 50 a baka ƙarama. To ba mu san wani irin abinci yake nufi ba, ko kuma yana nufin cewa za mu ɗebi ƙasa ne mu sa mai mu ci.
To bayani.
Ma in za ka ɗebi
Duniya da ya sama, amma naira 30 ta yi kaɗan wa ɗan Najeriya ya ci abinci ya ƙoshi. Ko da shayi zai sha, kofi ɗaya naira 30 ne, shayi ba madara. To akalla ba ƙasar ba, shayi ba madara ba a haɗa da biredi ba, ba inda zai kai wa ɗan Najeriya.
Anya ko ka je ƙauye kuwa, kana ganin idan ka je ƙauye ka samu wake kulu, ka san wake kulu?
Eh, na san.
Wake zallan wake.
Tabbas.
Eh, ba zai ishi abin nan mutum.
To ai ko da in zaka shiga ƙauyen, duk da ni mazaunin ƙauye ne, amma tabbas naira 30 a ƙauye ma ta yi wa mutum kaɗan da ya sai abincin da zai ci ya ƙoshi.
Ta naira 30 ba ta isa ɗan Najeriya ya ci abinci ya ƙoshi ba. Kamar yadda mai farkon magana ya magana, ko gurasa ƙwaya ɗaya ƙaraman naira 50 ce. To me mutum zai saya a Najeriya ya ci a naira 30 kuma ya ƙoshi?
Maganan nan ina tunanin inda 'yan jarida ya yi magana, ya kamata 'yan jaridan za mu so mu blame. Sun tambaye shi, shi a gidan shi naira 30 ne yake cika mishi ciki, ko kuma 'ya'yan shi 30 yake ba su ci su koshi? In 30 yana cika musu ciki, to mu ma ya sauran 'yan Najeriya naira 30 zai ishe mu. In kuma 30 bai ya isan.